Wanne hali su 442 suke ciki a gidan yarin ƙasar Nijar? O duniya, ina zaki da mu? Labarin su 442 da Ola of Kano ɗib kake ji kamar an ɗauke wuta, inda su kuma suke can a garkama a gidan yari na ƙasar Nijar. Allah ne kaɗai ya san irin rayuwar ƙunci da suke fuskanta. Hakika rayuwar kurkuku, ko da a ce mutum bai taɓa zuwa ba, amma ya san ba abu ne mai daɗi ba. Kuma bugu da ƙari, kurkukun ma a ce ba na ƙasar ku ba, na can wata ƙasa daban da baka saba da tsarin rayuwarsu ba. Hakika wannan tashin hankali ya kai tashin hankali. A lokacin da hukumar ƙasar Nijar ta kama su 442 da Ola of Kano, gaba ɗaya kafafen sadarwa kamawa suka yi da wuta, inda a ko'ina zancen da ake yi kenan. Amma kuma har an yi rurumar an gama, yanzu kowa ya yi shiru, inda su kuma suna can suna fuskantar rayuwar zaman gidan gyaran hali. Allah sarki, tun farkon da aka kama su 442 dai, Murja Ibrahim Kunya ta fi kowa yin maganar, musamman a shafin TikTok, amma kuma yanzu ita ma har ta koma harkokinta a yau da kullum, ta bar zancen su 442. Wannan kuma shi ya ƙara tabbatar da cewa ko da a ce mutuwa ka yi, to za a yi jimami ne kawai na ɗan lokaci kaɗan, daga bisani kuma kowa zai manta ya koma harkokinsa na yau da kullum. Kawai daga kai sai halinka, abin da ka shuka a rayuwarka ta duniya shi za ka girba. Idan ka shuka shinkafa, ka girbi shinkafa. Idan ka shuka wake, ka girbi wake. Haka idan ma masara ka shuka, to ita fa za ka girba. Su 442 dai da abokinsa Ola of Kano an yi ram da su ne a ƙasar Nijar a lokacin da suka bar ƙasarsu ta Najeriya suka je ƙasar Nijar ɗin domin yin takardar izinin shiga ƙasashe, wato passport, inda hukumar ƙasar Nijar ta gano cewa sun yi amfani da takardun bogi, wato takardun ƙarya, domin yin wannan passport. Kuma sun buƙaci passport ɗin ƙasar Nijar ne saboda Nijar wata ƙasa ce mai karamci da mutunci wadda ba ta da wata matsala a idon duniya, ba kamar Najeriya ba, domin akwai wasu ƙasashen da suka haramta wa 'yan Najeriya shiga ƙasashensu, wanda hakan yake nufin idan kana da passport ɗin Najeriya, to ba kowace ƙasa ka isa ka shiga a duniya ba. To a halin yanzu dai hukumar ƙasar Nijar tana nan tana bincike akan Mr. 442 da Ola of Kano kafin a kai ga yanke musu hukunci. Mun kuma samu wani rahoto daga Muryar Amurka wanda yake cewa binciken da ake wasu Mr. 442 da Ola of Kano zai iya kaiwa tsawon watanni 6 nan gaba. Wato za su yi ta zama ne a gidan gyaran hali har tsawon watanni 6 kafin a kammala bincike a kansu. Rahoton kuma na Muryar Amurka ya ƙara da cewa idan aka yi watanni 6 ba kuma tare da an kammala binciken ba, to za a ƙara wasu watanni 6 a kai domin a ci gaba da bincike a kansu. Kafin mu ɗora a kan labarin, bari mu yanko muku rahoton daga Muryar Amurka wanda ya tabbatar da wannan magana.
A cewar alkali mai tuhuma, Procureur de la République, akwai yiwuwar binciken waɗannan mawaƙa 442 da Ola ya kwashe watanni 6, wanda kuma idan ba a gano gaskiya ba, doka ta ba da dama a sake sabunta wa'adin bincike na tsawon watanni 6 kafin a yanke hukunci.
Wakilin Muryar Amurka na ƙasar Nijar daga birnin Yamai, wato Sulaiman Mumuni Barma, shi ne ya kawo wannan rahoto. Bari kuma ku ji cikakken rahoton akan halin da su Mr. 442 da Ola of Kano suke ciki a zamantakewarsu ta gidan yarin ƙasar Nijar.
Hada da Mubarak Abdulkarim da aka fi sani da 442 da wani abokinsa Ola Bayreban Najeriya sun zo birnin Yamai ne takanasu domin neman fasfo a cibiyar ma'aikatar shige da fice, Direction de la Surveillance du Territoire, wato DST a taƙaice. Bincike akan takardun da suka gabatar a ofishin kula da fasfo ya ba da damar gano cewa takardun bogi ne waɗannan 'yan Najeriya da ke samun rakiyar wani abokinsu ɗan Nijar suka zo da su. Mafarin cafke su, inda suka yi kwanaki 3 a hannun 'yan sanda kafin daga bisani a wuce da su gidan yari. Lauyan gwamnati, wato alkali mai tuhuma, Procureur de la République Shehu Musa, ya yi mana ƙarin bayani.
Cikin binciken da ake yi a DST sai aka gano da takardun nasu ba na gaskiya ba ne. Takardu ne wanda suka yi a Maradi suka zo nan da su kuma za su yi passport na Niger. To binciken da muka yi ya tabbatar da cewa ba 'yan ƙasan mu ba ne. Kenan kai ba ɗan ƙasar Niger ba ne, akwai hanyoyin da kake bi ka samu takardun Niger wannan da ƙa'ida. Amma haka baka tasowa ka ce ka ɗauki takardu na Niger ka zo ka yi passport ta Niger. Wannan laifi ne wanda dokokin ƙasa ba su yarda da shi ba.
Tuni dai wannan labari ya karaɗe kafafen sada zumunta, inda wasu ke cewa an buƙaci waɗannan mawaƙa su biya miliyoyin sefa a matsayin kuɗaɗen beli.
To sai dai shugaban ƙungiyar 'yan wasan Hausa, Alhaji Ibrahim Yusuf da aka fi sani da sunan Mitu Baban Pele, wanda ya ziyarci waɗannan mawaƙa a gidan yarin da suke tsare, ya ƙaryatar da batun biyan kuɗi.
Wannan magana ta sai an biya wasu kuɗaɗe, Sule Mumuni, ba gaskiya ba ne, kuma masu yin wannan zance suna yin riga malam masallaci ne. Akwai ɗaya daga cikin yaronmu na nan Yamai, nan Nijar, wato wani ɗana Suleiman Ramzi, shi ma mawaƙi ne, tare da shi aka kama su gaba ɗaya, saboda shi ne ya kai su a can wurin yin fasfot ɗin, ya rake su ya kai su. To amma su da kansu suka ce ma alkali shi wannan yaron namu ya rako su ne, ya nuna musu wurin da ake wannan takarda. Saboda haka sai alkali ya sallame shi, su kuma alkali ya ba da izinin a ci gaba da riƙe su har a kammala bincike. Kuma na je na gansu suna cikin ƙoshin lafiya.
Shugaban ƙungiyar Jangwarzo ta masu kamfanonin fina-finai da mawakan Hausa, Makoɗin Gobir, Nuhu Dan Maradi, na cewa rashin neman shawara ne dalilan abin da ya faru da waɗannan takwarorinsu 'yan Najeriya.
Ko Amerika bata kai Nijar kiyaye doka ba. Nijar ƙa'idodi ne ake bi, doka bisa doka kenan, su kiyaye duk wani abu da suke so su sani a Nijar, shin yana iya yiwuwa ko ba zai iya yiwuwa ba. Mu sun san mu, mun san su, su kira mu su muna wannan tambaya, sai mu ba su amsa. In abin da ke yiwuwa ne a dokance ta yadda a yi, mu za mu shige musu gaba.
A cewar alkali mai tuhuma, Procureur de la Republique, akwai yiwuwar binciken waɗannan mawaƙa 442 da Ola ya kwashe watanni 6, wanda kuma idan ba a gano gaskiya ba, doka ta ba da dama a sake sabunta wa'adin bincike na tsawon watanni 6 kafin a yanke hukunci. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To daga ƙarshe dai ga ra'ayin wani bawan Allah ɗan Najeriya, inda ya magana akan yadda aka manta da lamarin su Mr. 442 da Ola of Kano, inda yake ganin mantawa da su ɗin ba daidai ba ne, kuma hakan ba haɗin kai ba ne.
Assalamu alaikum 'yan TikTok. Barkanku da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Sadiq Asis Boy. Yau na zo muku da wata sanarwa mai muhimmanci. Kwanaki idan ba za ku manta ba, G-Fresh ya yi magana ya ce rashin group bai ba. To wallahi wannan magana tasa haka take. Gaskiya ko ta kare ce a bashi a barsa. Tunda aka kama 442 da Ola of Kano aka fara manta da su. Na fuskanci yanzu ba a posting ɗinsu, ba a ta su, an fara ma manta da shafinsu. Na jikinsu ma ba ta su suke ba. Ina Murja, ina Sweet Malika, ina Safara'u? Su ma yanzu bishashe su suke, ba ta su suke ba. Amma na tabbata da a ce Safara'u aka kama ko Murja ko Malika, 442 ba zai taɓa zama ba tare da ya yi tashi ya yi iya buga bugarsa ya fito da su ba, ko Ola of Kano. Amma yanzu an kama su, ko kuma kun tafi sha'aninku, kowa sha'anin gabansa yake yi. Gaskiya wannan ba ci gaba ba ne. In ma za a gyara, a gyara. Wannan ba ci gaba ba ne. Rashin group bai ba, wallahi rashin group bai ba. Duk matsalolin nan da suke faruwa sun fi faruwa a nan arewa, arewa, arewa. Me isa 'yan kudu ba sa haka? Me isa 'yan kudu ba sa haka? Amma ku duba case ɗin ɗan makarantar nan da ake yi, da yake 'yan makaranta suna da haɗin kai, suna da gudunmawa, tuna an rufe shafinsa an sake shi. Gaskiya ya kamata a gyara, don ni ban ma san me zan ce ba. A haka ake tunanin ci gaba, a haka za a ci gaba. Yanzu rayuwa ta canza, ya kamata ku san komai ya canza, ba kamar da yake ba. Ko mu da muke upcoming artist, in muka ga haka tana faruwa da manyan mu, ba a sa baki ba a wannan, mu to ya za mu kasance? Mu tamu kenan ma, ya ma za mu kasance mu da muke sa da ran za su dafa mana mu ma mu zama wasu gobe? Eh, gaskiya ya kamata mu gyara, ya kamata mu gyara mutanenmu.